Aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure.
Ya za a ki kama sunanta kuma sa'annan ki kira sunan uwarta a cikin wannan abin?
Miji fa shi ma uba ne. Sannan uwa uwa ce, mijina ta zaga, ni kuma na zagi uwarta. Wanwan aka yi, ta ce mijina na aure aure, na ce uwarta tana aure aure. Ai wanwan ne, sannan bana tsoron ta ke ban ki ta zo har gidan nan ba. Ni fa ban ki a da kuma fa. Wa nake tsoro?
Gaskiya dai baki kyauta ba, duk abin da zamu yi kar mu sa iyaye a ciki. Ni dai ban waya ta in tashi.
Ai na yi postin, kwantar da hankalinki, yanzu zan baki wayarki. Ki yi log out in kin je gida. Allah dai miki albarka. Allah na ji daɗin zuwan ki gashi. Ya haƙuri.
Ni da ke ai ba faɗa. Baki kyauta min ba, ban jakata.
Ki gaida gida, na san zaki
dawo. Ai duk iskancin da ta yi ita bata kama sunan ki ba. Ke kuma ki riƙa kama sunan.
A'a to bana tsoron ta shi yasa. Na gode ni dai. Zuwan ki yayi ma'ana.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure.
Maira kenan. Na ga saƙonki, na ga post ɗin da kika yi a kaina. Kar ki damu, da kika kira ni shashasha. Ke ce babban shashasha. Saboda ni kika zo kika ce min kan aure mai aure aure. Ke kuma kika zo kika aure mai aure aure. Kar ki manta aurensa 5 zuwa 6 kika je kika aure shi. Sannan kin zagar min mahaifiya. Ni kuma duk inda za mu je ni da ke mi shari'a. Wallahi tallahi Humaira sai na yi shari'a da ke tun da kika min wannan abu. Mahaifiyata in za ki zage ni ni zan iya haƙura, amma tun da kika taɓa mahaifiyata wallahi tallahi sai mun je duk inda za mu je ni da ke. Maganar da kika yi akan cewa in na isa zan nuna miki ni isasshiya ce, zan nuna miki cewa na isa. Sannan idan kika ci gaba da rigima da ni, baki san da wa kike rigima ba ko? To wallahi sai na sa wannan mijin naki mai sake-saken nan, wallahi sai ya sake ki, sai kin fito daga gidan nan. Mu zuba ni da ke.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure.
Na yi kira na kuma. Hello ƙawata. Ya haƙuri, ban ma kira kina ce kika je gida ba, ya haƙuri. Ban gane ba. Kina so ki ce ta sake magana a TikTok ta kuma yin magana ta? Auta ban amsa kenan. Kar ki damu, ai wayata ta da ban sani bane ba. Amma ki kwantar da hankalinki, ki bar data ki a kunne saboda yanzu ki ga ramuwa. Ai ba a taɓa nin ƙyale, haka nake, wallahi sai na rama. Kwantar da hankalinki yanzu ki ganawa. Ke dai kawai ki zama ki kawai ki bar data ki a kunne. Ba matsala, na gode. To yanzu ma aka fara.
Rike gani.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Hello? Na faɗa, na faɗa kuma ko gobe kika yi wallahi sai na sake. Nabila, in zaki zage ni sau 1000 zan zage ki sau miliyan wallahi. Sai dai in babu data a cikin gari, amma in kika zage ni sai na rama. Baki isa ba, ke wace ce ma? Oh. Naji. Oke, uwa ta fi miji. Uwa garkuwa ce, mahaifiyarki ce, ni ma mijina ubana ne, ya riga ya zama ubana. Dan haka in kika zage ni sau 1000 ni ma sai na rama. Ki ci gaba da yi mana, waye yake tsoro? Duk wanda zaki kai wa ki kai, wallahi bana tsoro, kowaye kuma zan maimaita a gabansa. Ki zage ni in rama, yanzu aka fara. Ina nan ina jiran ki, ko me zaki ki.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Masoyiya. Me ya faru ne kike ta ihu haka a falo, da wa kike faɗa ki?
Wata ƙawata ce in rainin hankali wallahi. Sai zuwa take tana ga mutane wai an mun auren dole, auren sadaka, to ina ruwanta?
Masoyiya, banda abinki, me na faɗa to? In ta faɗa miki haka sai me? Tunda ke kin san ba auren dolen aka yi miki ba, me ya zai ɗaga miki hankali ko ya tashi hankalinki?
Ni fan aka min sai na rama. Kwata kwata ban da haƙuri a wannan ɓangaren.
To kin ga, ni yanzu na baki haƙuri, dan Allah ki haƙuri ki ƙyale ta. Duk abin da ta faɗa ta faɗi.
Na daina. Ni fa so nake za mu yi magana.
To wace magana ce tun jiya ɗin nan ake ta yi min magana sa za mu yi magana, za mu yi magana?
Sai fa an yi, dan Allah ka zo ka zauna. Dan Allah.
Bari in zauna. In ji menene, Allah ya sa da in ji alkhairi. Bari in zauna, wataƙila kuɗi za ki bani masoyiya. Tun jiya ki riga fama, eh? Ina son in yi magana da kai, ina son wani magana ne wannan, ina jinki, ina sauraro.
Wani ya in tambaye ka. A ina ka san Aisha?
Wace Aisha, ƙawarki da jiya na gan ku a nan?
Eh, ai ni ka san me ke ɗaure min kai? Yadda na ga kuna kallon kallo kai da ita, sannan da ka fito ma yadda kake mata magana kamar irin ka san ta shekaru 10 da suka wuce.
A'a, ita bata faɗa miki a ina ta sanna ba?
A ina ka san ta?
A'a. To, Aisha sun haɗu da innata ne a cikin adaidaita sahu. Bayan sun taho sai ta yi wa innata goma ta arziki. Innata sai ta ce to tunda ta ga kusan angon mu ɗaya da ita, tunda ai kin san gidan ƙawar take a bayan angon mu yake ko? To, sai inna ta ce bari ta kira ni in ina gida in zo mu gaisa da ita saboda in mata godiyan irin alkhairi da ta yi wa inna. Kuma hakan aka yi. Na zo muka gaisa da ita, na ɗauki inna na dawo da ita gida. So bayan kwana biyu sai na ganta ina jin a supermarket ne ko a bakin titi, na ɗauke ta sai na kai ta gida. Ake da yin zumunci na mutunci saboda mahaifiyata. Kin ji abin dangantakar da yake tsakanina da ita.
Ya gani ne fa kana ta kallanta. Sannan sai ka gama magana sai ka kuma yin dawowa. Sannan ka dinga ya iyayenta, ya wane ne, ya wane, duk a ina ka san su. To yaya, ni ba na son ne a mun ƙwaci.
Ba za a yi.
Kawai dai ina so in tabbatar ne da hankali na ya kwanta.
To, yanzu hankalin ki ya kwanta?
Eh, ban san kowace mace ta kama hari.
To, ba ta kawo ba insha Allah. Ba za a kawo harin ba.
Na ji daɗi.
Shikenan?
Bari in kawo maka abinci.
Okay to, bari in je in ɗan yi brush ko?
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Nabila, da ke nake. Na ji abin da kika faɗa. Kina ta ƙara maimaita kyautar da ni aka, kyautar da ni aka, shine dai abin da ke ƙara maimaitawa. Na gode. Ai a yi kyautar kama a karɓe ka wani abin arziki ne. Ke kuwa fa kyautar ma ba za a sami yanzu mai karɓar ki ba. Abu ɗaya zaki ki burge ni. Ki daina kwana a otal otal, ki dawo kwanan cikin gidanku. Wataƙila a samu ko a masallaci wani aka ba shi kyautar ki ya karɓa. Amma ni alhamdulillah, sannan kina magana aure saki. Na gaya miki ki koma gida ki binciki tarihi. Mahaifiyarki tana yi, mijina ya yi. Wannan kaddara ce, Allah kan ɗora wa bawansa kowa da tashi. Amma tunda ki a ganin ki abun faɗa ne, ke ma kina da abun faɗa. Dan haka ki koma gida ki je ki zauna, ki binciki tarihi kafin ki zo ki gaya min magana. Na faɗa kuma duk wanda za ki ga ki gaya wa, a shirye nake, ina nan ina jiran ki, ina cikin gida ina jiran ki. Banza sha sha sha. Yawwa.
Nabila, da ke nake. Na ji me kika faɗa. Yawwa. Kai, ashe na ɗora girki. Allah.
Su zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai saɓanin haka. Zaman aure.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Kina nan abinki?
Ina ta kallo, ka fito?
Na fito. Ya ake?
Yaya?
Na.
Yarinya na har yanzu fa bata daina zagi na ba. Har yanzu kullun da maganar da take faɗa a TikTok, kullun sai na karya da maganar ta.
Masoyiya, dan Allah, dan Annabi ki haƙuri ki rabu da yarinyar nan. Ki ƙyale ta. Let her do her worst. Ta yi ta zagin. Wannan is her business. Kin san da lokacin da mutum ya yi faɗa ka faɗa to fa za a daina ba. To amma idan ya faɗi, ya yi ta faɗi ka ƙyale shi ka yi banza da shi, to da kansa zai haƙura tunda babu mai taya shi sai ya ƙyale.
Sai in barta ta zagan min miji, ta zagin ka.
Kar ki damu, come on. In ta zage ni ciwo yake fito min, ta je ta yi ta yi. Kin gane? Amma da Allah wannan faɗa-faɗe na kan TikTok ɗin nan, please, na bari dan Allah dan Annabi a bashi. Ni ba na son na ga kina ta yi, kin wuce wannan ajin ki ya wuce wannan yanzu.
Na daina.
Yawwa, ke da mutuncinki da aurenki, ita da take titi ta je ta yi ta yi. Eh, Allah kuma ya shirye da ita in za ta gane. In ba ta gane ba kuma can ya matse mata, amma ke ki zaman ki abin ki, kin ji? Bari fita, ina da dan wani meeting, bari in saurin jan dawo ko?
Yauwa yaya.
Ya kai.
Dan Allah ka turo min Musa, zan aike shi ne.
Okay, wannan yaron Musa? To Allah ya sa yana waje dai. Sai na dawo? Amin yaron.
A da lafiya. A da lafiya. Shigo. Alaikum salam Musa.
Anti, na wuni.
Lafiya ƙalau. Yawwa, saƙo zan ba ka. Yau gashi. Nama za ka siyo min na 1,000. Sai kayan miya na 1,000 shi ma. Kar fa attarugu yayi yawa a ciki.
Shikenan.
Sai ka dawo.
Assalamu alaikum.
A'a. Musa, ka yi mantuwa ne?
Wallahi anti, kin yi baƙi ne aka zo neman ki.
Waye?
Wasu mata biyu ne.
Ce ne su shigo.
Shikenan.
Nabila, me kika zo yi gidana?
Kar ki manta, na zo in tuna miki ne kin ce har in na isa in zo gida in same ki. To ƙaramin mara kunya, gani na zo.
Ai ni ba ƙaramin mara kunya ba ce, cikakkiya ce ni. Domin ke da kika yi baki ambaci suna ba, ni kuma na ambaci suna. Saboda na fi ki kuma na san ina da bakin da zan rama, shi isa na kira. Ke tsoro ma ke ji, shi sa kika kasa kiran sunana. To yanzu dai me kika zo yi gidana?
Umaira kenan, kar ki manta kin zagi mahaifiyata a social media. Ni kuma wallahi tallahi duk wanda zai ci mutuntun mahaifiyata, wallahi duk inda ƙarfi na zai ƙare wallahi sai mun je, kuma wallahi sai na yi shari'a da ke.
To yanzu kin zo dukana ne a cikin gidana?
Inda keki? Ai baki san inda keki ba. Wallahi baki san haɗa jiki da ke ba. Officer.
Ke ce Humaira?
Ni ce.
Kin san wannan?
Na san ta.
Ta kawo mana ƙara ne akan kin ci mutuncin ta, kin zazzage ta, kin zagi mahaifiyanta. To shine muka zo za mu haɗa ku, za mu je da ku ofis saboda a yi muku sulhu.
A'a. To yanzu kama ni aka zo yi kenan.
A'a, muna so ne mu daidaita al'amarin saboda ba ma son ana tashin hankali. Ki yi haƙuri, kin ga Hajiya, ba abun da za a yi miki. Kawai za mu je ne a daidaita ku.
Ranke daɗe. Ni fa ba inda zan je, mijina baya nan.
A'a, haƙuri zaki fa Hajiya, ba abun da za a yi miki.
Kin fa ce sulhu za a yi. Tunda ba laifi ne ba, me sai an saka ni a gaba? Na ce zan zo.
To, bara in kira.
Hello, sa? Ka shigo mana.
Ah, Esther. Ya ake ku wuce ita mu tafi mana.
Ranka ya daɗe, alfarma nake nema. Mijina baya nan, kuma gaskiya ba zan iya fita baya nan ba.
Ban gane mijinki baya nan ba. Ya za a yi bakin ɗinki a division ki ce ba ki je ba? Ki kira mijin naki.
A'a. In kira shi a waya? Ya za a bayan Allah ya tafi neman abinci sannan kawai in kama mai kira ina ya dawo gida? Ni kawai in ya dawo zan zo ba. Na ce zan zo ba.
Officer, gaskiya ba za mu tafi mu bata ba.
To ai ba laifi ne ba, da ƙafafuna zan zo. Magana ce za a yi, ta zage ni na zage ta. Sai abin nan zo da ƙafata, ai ba laifi ne ba.
Ki kira mijin naki a waya.
Ni gaskiya ba zan kira shi ba, ya za a yi mutum ya fita in kira shi kawai ana zaune ƙalau. In ya dawo zan zo.
Za mu tafi amma ki kawo kanki.
Zan zo insha Allah.
Ki kawo kanki. Ba nan Ɗorayi Babba Division ne.
Wani station ne? Zan zo in Allah ya yarda.
Ba sai mun sake kiran ki ko kuma mun sake dawo, kin ga mun san gidan nan. Kin ji ko? Ki haƙuri ki kuma. Wuce mu je.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Na shiga uku. Ni yanzu ya zan yi da wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da ya ce mun bar rigimar nan da ki bari kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ha.
Sannu da zuwa.
Ah, ya kuma na ganki a tsaye lafiya?
Ba komai. Ya na ka dawo?
Wallahi wani wannan document na manta har fa na fita. Kuma sai masu shi suka kira ni ke na zo barin ɗauka an ba su. Wallahi. Da fatan dai komai ƙalau ko?
Komai lafiya.
Masha Allah. Ha, ban ma faɗa miki ba wani abin takaici yanzu da na gani. Na zo zan karyo kwana in shigo gida kawai na ga wata yarinya 'yar ƙarama. 'Yan sanda biyu sun sa ta a tsakiya. Ni yaushe ma muka riga yin maganar 'yan sandan nan. Suka sa ta a tsakiya ba. Suna tafiya da ita, mace da namiji ita a tsakiya. Wannan masifa ina zai kai mu?
A ina ka gansu?
A nan ni ban ma san fuskar yarinyar ba, kamar 'yar anguwan nan ce ko oho. To Allah dai kiyaye.
To, Allah ya rufe asiri.
Bari in ɗauko wannan abun. Amin ya rabbi ba. Wataƙila zuwa suka yi rigima da wani.
Allah ya sa ba su.
Action. Yawwa. To, bari in tafi ko?
To shikenan.
Eh, sai na dawo.
To sai ka dawo.
Yawwa.
Allah ya tsare.
Amin ya rabbi.
Na shiga uku. Kai. Inna lillahi. Sai da aka yanzu ya zan yi, zan yi. Na shiga uku, me zan ce wa? Zan ce ma yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sai da ya ce in bari, na ki bari, gashi na tsokano. Kai.
Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman